Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da littattafai kala-kala daban-daban, gami da labarurruka masu jan hankali, wa'azantarwa da faɗakarwa, kai har ma ga tatsuniyoyi masu nishaɗantarwa a koda yaushe. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu kala-kala daban-daban a koda yaushe. Ku biyo mu ku ji yadda daƙwalwa suka kasance da kububuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ko da mutanen gidan suka ƙaraso, tuni kububuwa ta gama shure-shure da turjiya a nan gaɓar bishiyar har ta mace. Ana shiga akurkin daƙwalwa kuwa aka tadda ita sai faman huci take ci gaba da shi. Jini a bakinta har yanzu kuma gashin wuyan duk ya tsiyaye. A nan gefen akurkin kuwa gashin bakinta ne ya zuzzube sakamakon artabu da ta sha da kububuwa. Mari ta yi matuƙar farin ciki kuma ta yaba wa daƙwalwa kan yadda ta magance abokin gabarta da kanta ba tare da taimakon kowa ba. Bayan makonni 3 sai aka fara jin kukan 'yan tsaki sama-sama daga akurkin daƙwalwa. Ana leƙawa kuwa sai aka ganta tana ƙoƙarin rufe su rub da fuka-fukanta. Can gefe kuwa ga wani fitinanne can sai ƙoƙarin fitowa yake yi domin ya ga hasken duniya. Gefe guda kuwa ɓawon ƙwayayen ne duk ta tara su a gefe guda. A lokacin da 'yan tsakin daƙwalwa suka ɗan fara ƙwari, sai take fitowa da su ita ma suna kiwo kamar dai yadda ta sha yin buri hakan a can baya. Duk inda ta gano wani abinci sai ta yi wani ɗan kuka kut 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 kut, sai su kuma su taho a guje suna turereniya wajen kowa yana son shi zai ɗauki duk abin da ta tono. Ashe kiransu take yi tana cewa, "Ku taho, ku taho, ku taho 'ya'yana." Su kuma a duk sanda suka ji wannan kiran da daƙwalwa uwarsu sai su ce, "Tsiyau tsiyau," suna nufin to iya, to iya. Tun daga nan ne fa sauran kaji suka koyi yadda ake kiran 'ya'ya domin a nuna musu abinci idan suna jin yunwa ko kuma suna kiwo. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu masu nishaɗantarwa da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa a koda yaushe. Ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Mun gode.